Hustle Reality Show, wato buge-buge a Hausance, wani shiri ne da ya mai da hankali akan matasa, wanda ƙungiyar nan mai suna Search for Common Ground ta fito da shi. Ita kuma ƙungiyar Gamayyar Tarayyar Turai take ɗaukar nauyinsa. Shirin dai yana da manufar daƙile ayyukan ta'addanci da bunƙasa zaman lafiya a jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto da ma ɗaukacin arewacin Najeriya. Shirin zai horas da matasa sana'o'in hannu daban-daban da kuma cusa musu ɗabi'ar zaman lafiya. Jakadan ƙungiyar ƙasashen Turai a Najeriya da kuma ECOWAS, Gauthier Mignot, wanda ya jagoranci ƙaddamar da shirin a fadar gwamnatin jihar Zamfara, ya ce shirin ya ɗarmi aniyar sauya tunanin matasa daga matsalolin rayuwa da na tattalin arziki da ke cusa su cikin ayyukan ta'addanci, ya mayar da su jami'an kawo sababbin ƙirƙire-ƙirƙire da shugabanci da kuma sauyi mai ma'ana. Yana mai ra'ayin cewa shigowar matasa a dama da su na da muhimmancin gaske wajen zaman lafiya da ci gaban Najeriya. Shi kuma daraktan ƙasa a Najeriya na ƙungiyar nan ta Search for Common Ground, Abad Karno Otara, ya ce wannan shiri ya gayyato matasa masu dabarun kasuwanci 'yan shekaru 18 zuwa shekaru 35 domin haɗin gwiwa wajen shawo kan ƙalubalen sana'o'i ta hanyar horaswa da haɗaka da kuma ƙirƙire-ƙirƙire daban-daban. Ya kuma ce jihar Zamfara tana da matasa masu ƙwazo da himma waɗanda basirarsu da kuma ƙarfinsu na da muhimmancin gaske wajen gina zaman lafiya a arewacin Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara, wanda sakataren gwamnatin jiha Abubakar Muhammad Nakwada ya wakilta, ya bayyana shirin a matsayin abin da ake muradi, ya kuma ba da tabbacin goyon bayan gwamnatinsa domin a samu nasarar abin da aka sanya a gaba. Sai ya yaba ma ƙungiyar EU da kuma Search for Common Ground da ma sauran abokan hulɗa bisa zaɓen Zamfara a cikin jihohin da za su amfana. Shirin na gwaji dai ana sa ran zai samar da dama ga matasa ta hanyar ganawa da ba da gudunmawa da masu ruwa da tsaki daban-daban. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.